Littafin Ƙarfin Sha'awa kashi na 14. Lafewa ta yi a jikin shi kamar ba abin da take shirin yi, shi ko sai famar shafa bayanta yake yi. Ganin duk hankalinsu ya koma kan TV ne ya sa Asnal riƙo hannun shi tana turawa a cikin rigarta ta ƙasan hijabinta. Hannunta bai zame ko ina ba sai kan manya-manyan nonuwanta. Cikin sauri Absar ya matse nonuwanta yana lumshe kyawawan idanuwansa tare da faɗar "Wash Allah, Allah sarki." Wanda ya gabata a nan muka dakata, na gode. Ita kuwa ba hannu ta sa cikin rigarsa tana shafa sumar da ke kwance a ƙirjinsa tana murza ta kamun ta kai hannunta a kan lips ɗin shi duka biyu tare da yatsunta tana murza mishi a tare, wanda ya sa Absar banƙarewa wanda ta faɗa ƙirjinsa. "Baby na, wash daɗi a ciki." Cikin sauri Iffar suka juyo a tare suna sakin salati ganin yadda ya banƙare sabida tana taɓa masa dimple ɗinsa. Ita ko ta wani lafewa a jikinsa, baka ganin fuskarta sai murza mishi lips ɗin take yi tana ihu, bai ma san su Iffar na kallon su ba. Fisgo ta yayi jikinsa da sauri yana haɗe bakinsu wuri ɗaya, ya shiga bata zazzafan kiss cikin gigin sha'awar da ta taso mai tare da kama duka nonuwanta ya shiga murzawa a cikin hijabinta. Ita ma ta taimaka mai ta shiga yi ta hanyar tura masa ƙirjinta tana basa martani kissing ɗin da yake yi mata tana da yatsunta. Sumar kansa kamar mai mishi kitso. Cikin sauri Absar ya cire bakinsa daga nata yana mai zare hijabin jikinta a tare da sako hannayensa cikin rigarta ya shiga murza lips ɗinta ta lailaya shi. Haka ya sa Asnal ƙara tura masa nonuwanta. "Aish wash a AB a a wash," tana ƙara riƙe hannun shi ciki habawa. Ai tuni Absar ya ribirbice jin saurin da take fitar da bakinta. Rigar jikinta ya riƙo ya cire yayin da ita ma ta riƙe bel ɗin wandonsa tana ƙoƙarin kwancewa. A wannan karon Mahabir ne ya saki salati da ƙarfi wanda ya sa Iffar juyawa cikin sauri ya kalle su. Ai ba shiri suka miƙe a tare har suna ƙoƙarin faɗuwa wurin fita daga bedroom ɗin. Su ko ba su ma san suna yi ba, sun faɗa wani duniyar gaba ɗaya. Cikin sauri ya cire mata rigarta da wando, riga da wando, daman ko bires babu a jikinta. A tare ya kalla wannan ruɗa-ruɗan nonuwan nata suka bayyana a tsaye kan kamar za su tsokani idonsa. Cikin zaƙuwa ya ɗauke su tare da sauke ajiyar zuciya kafin ya shiga matse su kamar ba gobe. Shafar nonuwanta yake sosai yana murza lips ɗinta tare da lailaya su. Haka ya sa Asnal banƙare mai tana shafa kan kaciyarsa. Ya ɗora bakin shi a kai ya shiga tsotsar su. Ƙara banƙare su take yi tana faɗar "Wash ash ya Abi, wayyo nono na, wash ash yayana ash," tana yi tana ƙara turo mai nonuwan. Ya ɗau tsawon lokaci a haka kamun ya ajiye bakin shi daga nonuwanta. Ya shiga ƙoƙarin cire mata dogon wandon da ke jikinta. Sai a lokacin Asnal ta fara jin tsoro kar ya mata irin na ranar nan. Kamun ta gama tunani tuni ya cire mata wandon da pant ɗinta domin a tare ya zaro su, sai da ya zo ƙafarta ne ya tsaya ya cire su daban-daban. A hakan ta rage ba komai a jikinta. Shi ko Absar suman tsaye yayi kawai yana ƙarewa sumar kansa sumar yana ƙare surar da ya kalla a jikin ƙanwar nasa tun daga manyan nonuwanta har zuwa jibga-jibgan ɗuwaiwayanta wanda kallon su kawai zai haukata wanda ya je kallon ta. Ita ko ganin kallon da yake mata ne ya sa ta saurin ƙarasawa wurin shi. Cikin shagwaɓa ta ce, "Ya Abi, baby na mai numfashi, okay my sweet baby." Ai a rikice ya faɗa yana zare wandonsa da boxer ɗin shi. A take ƙatuwar sandan girmansa ta yi tsalle ta fito tana harbin iska. Kallo ɗaya Asnal ta yi masa.
Sai da gabanta ya faɗi, amma ta tuna da huɗubar Yasmin ɗin Dr. Faisal ya sa ta ƙarasawa tana riƙo ta da hannunta, ta shiga shafa ta tana murza ta a hankali kamar yadda ta koya a cikin novel ɗin Izzar Mulki. Ido ta rufe tana ƙoƙarin saita kanta kar ya ga gazawanta. Kneel down ta yi a gabansa tare da ɗaukar ƙafar shi ɗaya ta ɗaura a kan kujera, ita ko tana tsakiyar shi. A haka ta zaro harshenta ta ɗaura a kan kaciyar shi, ta zo tare da kewaye kaciyar sasa duka tana tsotsa. "Aish, oh daɗi, wallahi wallahi," ya faɗa yana kallonta, sai rawar ɗari yake yi. Ita ko ta jima tana tsotsa iyakan kaciyar kamun ta fara lasar duka joystick ɗinsa, ta manna masa lafiyayyar tsotsa a kan, tana murza two ball ɗin shi cikin ƙwarewa kamar wanda ta saba. In banda mimmiƙewa ba abun da Absar yake yi mata. Yana zare ido. Ta jima a haka kamun ta sauke bakinta duka a kan sandan girmansa, ta shiga yi mai tsotsar lollipop cikin sauri-sauri, tana zuwa tana dawowa da bakinta a wurin sai da yawu ya taru sosai kana ta game sandan girmansa tana tsotsa, tana tsuke bakinta a kan sandan girmansa tare da tura hannayenta ɗaya tana wasa da two ball ɗinsa zuwa matse matsin ɗuwaiwayen shi, tana murza 'yar sumar da ke sajensa da hannunta ɗaya, ɗaya kuwa tana riƙe da joystick ɗinsa tana tsotsa tana tsotsa, sai ta jijjiga sosai da hannunta daidai jijiyarsa ta baya kan kaciyarsa. Wani irin zullo Absar ya yi tare da sakin ihu lokaci ɗaya yana faɗar, "Wayyo Allah na, wayyo daɗi, na mutu baby, aish kaciyata, wayyo daɗi, my angel, so sweet, aish Asnal, kar ki bar ni please ƙanwata, ah ah tsotse min sandan girma na daɗi, wayyo mom, ah I love you, I love you so much my baby, aish wash aish," ya faɗa da ƙarfi yana riƙe kanta, ko ina jikinsa na tsima. A take ya yi releasing. Murmushi Asnal ta yi tana janye kanta, haka ya sa Absar ɗaga ta cak ya dare ta akan kujera tare da buɗe ƙafafuwanta. Ita ko ta zaro ido ta ce, "Na shiga uku ya AB, please ka yi haƙuri, na roƙe ka, akwai zafi wallahi ban warke ba." "No ƙanwata, zan jiyar da ke daɗin da baki taɓa jin shi a baya ba ne." Bai ba ta damar yin magana ba ya ɗaura bakin shi a kan kyakkyawan ƙasanta da ke ɓulɓulo da ruwan ni'imarta kamar an kunna famfo. "Wow ƙanwata kenan," cewar Absar yana ɗaura bakinsa a kai tare da zura harshensa ciki yana tsotsa 'yar dabinonsa tare da lailaya ta da harshensa har ƙofar ƙasanta. Wani irin zallo Asnal ta yi tana faɗar, "Wayyo Allah na shiga uku ya AB, Aish," tana yunƙuro mai za ta miƙe sabida abin da ta ji tun daga yatsarta har izuwa ƙwaƙwalwar kanta. Cikin sauri ya saka hannu yana danne ta kana ya ci gaba da abin da yake yi cikin wani ɗan iskan salo mai tafiya da mace yake sarrafa ƙasanta cikin bakin shi yana wasa da harshenta ciki kuwa. Asnal kuwa na neman ƙwacewa take yi amma ta kasa, sai ihu take tana ɗago mai ƙugunta tare da saka hannu tana danna kanshi a ƙasanta. Ihu take tana kakkarwa saboda daɗi kamar za ta suma. Cikin matuƙar gigita ya ce, "Wayyo wayyo ya AB daɗi, zan yi fitsari, wayyo wayyo daɗi na ya AB, ah ƙasa na ƙaiƙayi yake yi, wayyo Allah na ya AB," ta faɗa tana wanke mai fuska da ruwan maniyyi, ko ina jikinta sai wani kakkarwa yake yi. Absar ya ɗaga ta tare da gyara mata kwanciya yana karanto addu'ar saduwa da iyali kamun ya nemi hanyar shiga jikinta, sai dai ya ji hanyar a rufe kamar farko. Rintsa idon shi ya yi sosai, cikin sauri ya danna da ƙarfi gudun kar ta dawo hayyacinta ta hana shi shiga.
Aiko a tare suka saki ihu suna ƙanƙame juna. Wayyo ya Abi, zafi, ka ɗaga ni please, za ka ji min ciwo. Wayyo Allah, na shiga uku. Mom shi ko bai ma san tana yi ba, yana can yana nashi ihun. Tun da ya ji shi cikin wannan lambun ya rasa duniyar da yake gabaki ɗaya, baya ma jin ta, sai ihu take yi iya ƙarfinsa. Wayyo daɗi, wallahi ba zan bar ki ba, ko da zan mutu sai dai mu mutu a tare. Wash, wayyo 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 sandan girma na. Mom zo please. Ash, wayyo, ba zan ƙara, ba zan ƙara ba. Wallahi ba zan haƙura ba, kullum sai na ci ki mai ƙanwata, ƙasan ki daɗi. Ash abina, zan mutu, daɗi zai kashe ni. Wayyo abaina, ash ash, so sweet ah. Pozi, wayyo daɗi marana, wayyo na, wayyo zogi, wayyo tana, wayyo ƙasa na, wallahi ba ni nake ba, daɗi sosai. Ash wai, oh my God. Kai Allah sarki, duka duka ni ma naku ɗan Bello a nan zan dakata. Mu haɗu a littafi na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai sosai. Sannan kuma ga wanda yake buƙatar shiga group ɗina fa ƙofa a buɗe yake, sai min magana ko sai a san yadda za a saka shi. Ga namba na kuma kamar haka: 070 36 080 130. Na gode sosai. Sannan kuma maganan sanyi na mata, wato maganin infection kenan. To shi ma akwai magani. Ya kamata ku kira ni domin ku ji yadda za a yi saboda jin daɗin ku da kuma gyara zaman ku na aure. Saboda muddin mijinki zai zo saduwa da ke baya jin daɗi, dole fa ya dinga neman matan banza a waje ko kuma a ce za a miki kishiya. Na gode sosai.